Ko nan cikin suratul munafiquna Allah bai ce zalika bi annahum amanu summa kafaru, amanu summa kafaru. Komai na hawan mai na hau wallahi ba yi da tawilin zai ma wannan wurin akan cewa kafircin ne ya zo daga bayan imani. Da musulmi ne shi, amma yanzu kafiri ne. Kuma wallahi mai wannan ba coci ya koma ba, ba tsafi da bori da ya koma ba, a'a, yana nan yana la ilaha illallah da kake takama da ita. Ka faɗe ta, baka ba ta kulawa ta, baka cika mata sharuɗanta ba, baka tsare dokokinta ba, ba ta da wani tasiri a zuciyarka lokacin da ka faɗe ta. Wani amfani za ta yi maka? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, sai da ya ce khalisan min qalbihi. Ko kuma a wata ruwaya yake cewa ya faɗi la ilaha illahu yabtagi bi zalika wajha Allah. Ba haka kawai ka faɗi la ilaha illallah ba, kila kana shan raken ka kai la ilaha illa, irin yadda yanzu ake faɗin ta ma da izgili, babu girmamawa, an mai da ita abun wasa. Zikirin an ce a yi a zuci, sun ƙi a zuci, sun ɗauka a lasifika, ya zama abin talla, ya zama abin izgili, ya zama abin rali. Addinin musulunci rali? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana ralin nan ake ma annabi Muhammadu da ake cewa ana ƙaryar sansa, ake masa kira irin na izgili, Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Yanzu da babanka ne, ai ba za ka yi mai irin wannan kiran ba, saboda Allah. Yan uwa musulmi, yanzu manzon Allah za ka kira babu ladabi, babu girmamawa? Allah za ka kira a titi babu ladabi, babu girmamawa? Gashi ko shi da kansa ya ce in za ka kira shi, ka kira shi tadarru'an wa khifatan wa dunal jahari min alqawli bil gud wal as wa la takun min al ghafilina. Duk Allah ya faɗi haka, amma duka kare dokar Allah, kuma ka ce wa kai ko ba arziki ko da tsiya kana nan a musulmi, da yake musulunci naku ne na gidanku. Haba malam, ya za mu yaudari kawunanmu? Ya ba za mu gaya ma kanmu gaskiya ba? Idan ma da awa addu'ar ka ce a kira Allah, hadisin annabi ya inganta. Annabi ce: ya ayyuhan nas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban wa innama tad'una wa innama tad'una sami'un basir, sami'un qaribun mujibun. Wanda kuke kira kusa yake, yana jin ku, yana ansawa. Aya ma a nan haka ita ma ta ce udu'u rabbakum, sai ta ce tadarru'an wa khufya, ya kuma ce innahu la yuhibbul musrifina, innahu la yuhibbul musrifin, ba ya san mabarnata. Ashe kenan wato kira zikirin Allah, zikiri na shari'a a zuci ake yin sa, sai wuraren da shari'a ta yi izini a faɗa, kamar yanzu a mimbari na
Innahu la yuhibbul mu'tadin.
Innahu la, ƙwarai kuwa, innahu la yuhibbul mu'tadin. Ashe kenan kamar yanzu da ake wa'azi, ko wajen labbaik Allahumma masu aikin haji, ko wajen jihadin addinin musulunci a ɗaga murya don a zaburar da sojojin musulmi, ko wajen kiran sallah, wani abu makamancin haka, ko karatun alkurani. Amma in ba haka ba, to dole ya zama zikirin Allah ya sa wa mai shi natsuwa, ya mai da shi cikin hayyacinsa, ya girmama wanda yake kira, ya ɗauki abin ba na wasa ba, abin muhimmi, abin tukuru da ladabi da kankan da kai da gabatar da bukatu wajen wanda ake kiransa, wajen wanda ake wa bauta, Allah subhanahu wataala, bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yan uwa musulmi, addinin musulunci wallahi ba na wasa ba ne ba. Addini ne cikakke, kammalalle, tsararre, tanadajje na musamman, wanda duk yake so ya ci ribar wannan addinin, kar ya ƙara komai a ciki, kar kuma ya rage, sai in dan kasawa ne. In ƙoƙarinka ne bai kai ba, to kana da uzuri, ka kasa ne, rauni ne, an karɓe ka a haka. Amma ka ƙara da gangan ko ka rage, ba a yadda da ɗaya daga cikinsu ba a cikin addinin na musulunci. Don haka nan zan tsaya bisa ganin lokaci da aka nuna mani, da ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan dama ta wannan haɗuwa. Muke roƙonsa kuma ya ci gaba da ba mu irin wannan damomi daga nan har mu koma gare shi, kuma ya karɓa mana ayyukanmu. Kuma ina isar da godiya ta ta musamman ga shugabanninmu, wanda da yarjewarsu ne suka bani dama na hawa wannan mimbari. Jazakumullahu khairan wa ja'ala aljannata masawana jami'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Imam Aliyu Abdullahi Telex Zaria, Allah saka da alheri. Wannan wa'azi fa tun da aka fara Shine tsari irin na wa'azin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna asaliya. Wannan to daure shine wa'azin da ba zagin kowa, har ma idan za ka yi kasassaba sai mu dakatar da kai, don ba ita ta kawo mu ba, koyar da addini ya kawo mu. Allah saka da alheri.
Amin.
To me za ka ce?
Eh, akwai abin da zan ce.
To ce.
Na'am.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون رؤوسكم ويقولون متاه. فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه. قل عسى أن يكون قريبا. فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه. قل عسى أن يكون قريبا. أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه. قل عسى أن يكون قريبا. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشاء يرحمكم أو يشاء يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآية إلا أن كذب بها الأولون. وما منعنا أن بالآية إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآية إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على من أرسلت بالهدى أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Mun yi wannan kabbara guda uku ne saboda miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala na samun nasara da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta samu a wurin sarakuna. Idan ba mu manta ba, wa'azin da ya gabata a garin Ɗan Sadau, Zamfara State, mun yi shi a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Ɗan Sadau ne.
Sun yi tsayi.
To yau ma a garin Deba muna gabatar da wannan wa'azi ne a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Deba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mana irin sa addinin musulunci. Wato Laftanal Kanal Waziri Mahadi mai ritaya a ɓangaren soja kenan, amma a ɓangaren addini yanzu ya sa gaba. Allah subhanahu wataala ya taimaka mana, ya mana jagoranci. Yan uwa, kasa ɗinmu na yau sunansa Jagoranci Ruhin Al'umma. Duk al'ummar da ba su da jagora, wa ina al'umma suna cikin bala'i. Allah ka saba ma cikin su. Addinin musulunci addini ne wanda ya taho da tsari da jagoranci, wanda kowa ya sani wannan ƙungiya mai tarin albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kura tun kina karama sunan ki ya ɓaci, akan shi take tafiya. Kuma mumbari ne wanda ake faɗin gaskiya komai ɗacinta. Mimbari ne wanda ake ƙwatarwa al'umma haƙƙinsu. Mimbari ne wanda baya ganin cewa wane ya isa ya kamata a ɗan sassauta wa'azi a kansa. Mimbari ne wanda baya nuna wane mawadaci ne ya kamata a sassauta wa'azi a kansa. Mimbari ne wanda baya nuna wani malami karatunsa ya shahara da ya kamata a sassauta a kansa. Duk wanda gaskiya ta biyo, za mu bi ta kansa, za mu wuce da yardar Ubangiji. Kowa ya sani al'ummar Najeriya suna cikin wani hali. Wannan hali ba kowa ya jefa mutanen Najeriya a ciki ba illa jagororin wannan ƙasa. Ƙur'ani ya mana bayani: wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muka yi nufin mu halakar da wata alƙarya, idan muka yi nufin mu halakar da wani gari ko wata ƙasa, amarna mutra fiha, Allah ya ce sai mu umarci jagororin ƙasar, shugabannin ƙasar, masu faɗa a ji a cikin ƙasar, da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da.
Da tsayuwa akan kitabu wa sunna, da baiwa maza haƙƙinsu a matsayinsu na maza, da baiwa mata haƙƙinsu a matsayinsu na mata, banda cakuɗa maza da mata a ce matsayinsu ɗaya, banda turo wata hukuma wacce za ta an wa ɗan adam haƙƙinsa ba akan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Fa fasa fiha, sai su zamo fasikai, su lalace, su ruɗe, su hautsi ne, su hana mutane ayyukansu, su hana mutane haƙoƙinsu, su hana mutane ijararsu, su jefa mutane cikin kakanikai, su hana mutane ruwan da za su sha, su hana mutane wutar da za su kai niƙa, su hana mutane kwalta wacce mutane za su taka su tafi zuwa wuraren wa'azi, su hana mutane kuɗaɗe a hannayensu, su hana mutane takin zamani, su hana mutane, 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 su hana mutane. Sai sun firgita al'umma, sai al'umma sun ruɗe. Wallahi ina mana rantsuwa da Allah, ina jaddada mana wannan magana, lalacewar da mutane suka tsinci kansu a Najeriya a halin yanzu, wallahi da jagororinta za su gyara halayensu, su ji tsoron Allah, su gyara mu'amalarsu, su gyara ayyukansu, wallahi Allah subhanahu wata'ala zai bullo mana da wasu alkhairai. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Na'am.
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau anna ahlal qura amanu, wallahi da mutanen alƙaryu za su yi imani, shugabanninsu da talakawansu, manyansu da yaransu, mazansu da matayensu, attajiransu da talakawansu, malamansu da ɗalibansu, 'yan birni da 'yan ƙauye, shugaba da mabiyansa da kowa gabaki ɗaya, wata su ji tsoron Allah subhanahu wataala, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da mun buɗe musu albarkatayya sammai da ƙasai. Walakin kazzabu, sai dai sun ƙaryata. Wai jama'a, don Allah in mana wata tambaya mana, mai yasa idan 'yan bid'a za su sanar da maulidi ake sanya diwani a gidajen rediyo? Lidhillika ya wil anbiya wa kulluhum ila khairi maulaka da'auka muharrima fasubta alwara abdan ilahi shafi'ana liwalhamdihi kafaika ala wa azama. Mai yasa idan kiristoci za su ba da wata sanarwa a coci ko za su gabatar da wata da'awa tasu, ake ɗauko ɗan ƙwairon Shata yake zagin Allah a gidan rediyo, yake ciwa Allah subhanahu wata'ala mutunci? Ka ji wai mutum yana saɓan Allah a gidan rediyo. Ga musulmai suna shugabanci, ga musulmai su ne gwamnoni, ga musulmai su ne sanatoci, ga musulmai su ne 'yan majalisu, ga musulmi shi ne shugaban ƙasa, amma a ce an samu wani kafiri wai shi ne ɗan ƙwairon Yesu. Yesu ɗan Allah muke yabo, Isa shi ne wanda za mu bi. To Allah ya tsine mu wanda ya wannan waƙa albarka. Wai me yasa da ake yada wannan fasadin ba a ɗauki mataki ba, sai dan Allah ramma Abubakar Adam yana biya inna nahnu narisul arda wa man alaiha, za a dakatar da sanar wannan?
نحن نرث الأرض ومن عليها. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Ka ƙara maimaitawa, wannan sako sai ya isa Abuja, sai an dawo da sanar da wannan aya a gidan rediyo, inna nahnu narisul arda wa man alaiha.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Ka ƙara maimaitawa, sanatoci su sa hannu, sai an dawo da sanar da inna nahnu narisul arda wa man alaiha.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Duk gwamnonin Najeriya da muke zuwa ƙasashen su muna wa'azi, dole su sa hannu, inna nahnu narisul arda wa man alaiha.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Wallahi ko ƴan uwanmu ƴan Izala Jos da suke jawo ayan nan, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul, ita ma sai an dawo da ita gidan rediyo.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa alamu anna la yahulu bainal mar'i.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Tusharun. Wallahi wa'azi ya dawo ɗanye jagab, ba.
Ba yanda za a ƙara sa mana kiran sallah a gidan rediyo mu yarda, ba zai yiwu ba. Ana kiran sallah da asubahi, ana kiran sallah da azahar, ana kiran sallah da la'asar, ana kiran sallah da magariba, ana kiran sallah da isha'i. In jihadi ma ya tashi ana kiran sallah. Yaushe za a yi sanar da wa'azi a ce al'umma ba sa samun sanarwa? A dawo da sa wannan aya. Wannan aya in aka sa ta tana encourage din al'umma zuwa wurin wa'azi. Wannan aya tana ƙara wa mutane ƙarfin zuwa wurin wa'azi. Wai ina su Shek Yusuf Sambo Rigacikun ne? Wai ina su Shek Imam Ikara ne? A sa hannu, mu fa ba mu yadda ba. Ko kun yadda? Ko kun yadda? Ko kun yadda? Ka ƙara maimaita, inna nahnu narisul arda.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Na'am.
وإلينا يرجعون.
Ka maimaita, ga Adamu Aliyu Mai Gora shi ma shaida ne, sai an ƙara jaddada wannan aya.
نحن نرث الأرض ومن عليها.
Sau uku, sau uku, inna nahnu narisul arda.
وإلينا يرجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها.
Na'am.
وإلينا يرجعون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna nahnu narisul arda, lalle mu ke gadar da ƙasa, wa man alaiha, da dukkan abin da ke kan ƙasar na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ke gadar da shi. Wannan mulki mu kuke jagoranta, kuma haƙƙin mu ne, kuma haƙƙin mu ne, kuma haƙƙin mu ne. Muna gaya muku da babban murya, wallahi sai kun an san mana haƙƙin mu. In kuma ba haka ba, sai dai a daina sa diwani a gidan rediyo, sai dai a daina sa ɗan ƙwairon Yesu ga baki ɗaya duka a ruɗe. In kuma ba haka ba, a dawo da sa wannan ayar, saboda akwai mutanen da ba sa samun sanarwar wa'azi, akwai mutanen da ba sa samun sanarwar wa'azi. To Allah ya samu dace. Ga Sheikh Dr. Jalo Jalingo ne ya ce an riga an yi approve. Jama'a, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadisi ne guda ɗaya zan biya mana wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisinsa, yana na a cikin sahiha na Imamu Albani, Muhammad Nasir Din Albani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min abdin yastar'iyahu Allahu ra'iya yamutu yawma yamutu wa huwa gashin li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa da Allah subhanahu wataala zai bashi jagorancin wasu al'umma, yana kan jagorancin wa'ina al'umma har mutuwa ta zo ta riske shi, har mutuwa ta zo ta riske shi yana mai algushu ga al'umma da yake jagoranta, face sai Allah subhanahu wataala ya haramta mashi shiga gidan aljanna. Ya ku shugabannin wannan ƙasa, ya ko jagororinmu a wannan ƙasa, tun daga kan kansila har kan shugaban ƙasa, ku ji tsoron Allah. Wannan mulki Allah subhanahu wataala shi ke ba da shi. Babu wani boka da ya isa ya baka mulki, babu wani matsafi da ya isa ya baka mulki, babu wani malami da ya isa ya baka mulki, babu wani dan bori da ya isa ya baka mulki, babu wani malamin duba da ya isa ya baka mulki. Wa ke ba da mulki? Allah. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
Na'am.
وتنزع الملك ممن تشاء.
Na'am.
وتعز من تشاء. وتذل من تشاء بيدك الخير.
Menene dalili?
إنك على كل شيء قدير.
Wani ka gaya musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malikal mulki, Allah mamallakin duk wani mai mulki, ko waye kai, ko dan waye kai, ko wace irin kujera kake riko, Allah subhanahu wataala yana sama da kai. Tutul mulka man tasha'u, Allah yana ba da mulki ga wanda ya so. Sace yaran mutane da kuke kuna yankawa ba sai ba ku mulki ba. Zinace zinace da kuke da mahaukata ba zai ba ku mulki ba. Zinace zinace da kuke da matattu ba zai ba ku mulki ba. Luwaɗi da kuke yi da al'umma annabi ba zai ba ku mulki ba. Satar dukiyar al'umma da kuke ku ɓoye ku yi tunanin kuka fito kamfen kuka raba kuɗi ba zai ba ku mulki ba. Wa ke ba da mulki? Allahu subhanahu wa ta'ala. Watan zuwal mulka mimman tasha'u, Allah subhanahu wa ta'ala yana ansha mulki ga wanda ya so. Nan jihar Gombe sun ga ishara ranar Laraba da ta gabata, sati 2 ne ko 3, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke musu ɗan majalisa guda ɗaya.
Allahu akbar.
Ranar Alhamis, sanata ne ko? Ranar Alhamis, ranar Juma'a, Kawu Feta shi ma ya rasu, shi ma sanata ne. Babu jinya, babu komai, Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi rayuwarsa. Abubakar Rimi ya zo ya yi ta'aziyyar Kawu Feto ran Asabar, Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya anshi rayuwarsa.
Kai kana ga Allah subhanahu wataala zai barka? Kana ga Allah subhanahu wataala zai barka? Kuna ga Allah subhanahu wataala zai barku? Wallahi mutuwan nan ko kaki ko ka so, ko da yaddarka ko ba yaddarka, ko kana so ko baka so. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To shiga wata ayar kuma, aina ma takunu yudrikumul maut.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Na'am.
وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله.
Wa in tusibhum sayyi'atun.
وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك.
Duka gaba ɗaya ba.
قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Kun tattara a wuri ɗaya, ba wanda ya isa ya ganku. Kun tattara a wuri ɗaya, babu wanda ya isa ya kai muku damuwa. Kun tattara a wuri ɗaya, in mutum ba a jam'iyyar ku yake ba, in mutum bai ba abin da kuke so ba, ba za ku iya taimakonsa ba. Shin wannan rayuwar kuna ganin ɓuyan nan da kuke yi zai kawo muku mafita? Wannan ɓuya da kuke yi, wai kuma da a babban birnin tarayya? Wallahi akwai asalin babban birnin tarayya a lahira. Akwai taron da za a yi gabaki ɗaya, da wanda kake so da wanda baka so, da wanda ka girma da wanda ya girme ka, da wanda ka haifa da wanda ya haife ka. Kuma wallahi ranar baka isa ka ɓoye wa Allah ba. Yawma hum barizuna la yakhfa alaihim.
يوم هم بارزون لا يخفى عليهم منهم شيء. لمن الملك اليوم.
Da Allah ka ƙara maimaitawa.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم.
Ga yawa sanatoci.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم.
Ga yawa ministoci.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم.
Ga yawa vice president, wato acting president.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم.
Ga yawa shugaban kasa Umar Musa Yar'adua.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم.
Wace ansa za a bayar?
لله الواحد القهار.
Yawma hum barizuna, ranar da suke bayyana, kowa sai ya halarci filin alkiyama. Ko waye kai, ko dan waye kai, ko wace irin kujera kake riko, wallahi sai ka halarci filin alkiyama. La yukhfa ala Allah minhum shay, babu wani abu da yake boyewa Allah subhanahu wataala. Duk inda ka laɓe, da inda ka sakale, da inda ka tare, da abin da ka tare, gaba ɗaya sai ya bayyana a gaban Allah subhanahu wataala. Allah zai mana tambaya, limanil mulkul yau? Yau mulkin gabaki ɗaya a hannun waye yake? Gaba ɗaya mulkin yana hannun waye? Allah ya ji kan malam Kala Rawi, Allah ka gafarta masa. Ina jin wani kasa ɗinsa ya ce a filin alkiyama muna tsaye ga ni ga Ado Bayero. Idan Allah ya ce limanil mulkul yawm, sai dan zakuɗe shi in ce ka ce kai ne, ka ce kai ne, ka ce kai ne. Shi ya isa ya faɗi wannan ansa? Lillahi alwahidil qahhar, lillahi alwahidil qahhar, lillahi alwahidil qahhar. Wannan mulki gaba ɗaya ba na wani ba ne, na Allah subhanahu wataala ne. Wannan mulki gaba ɗaya yana hannun Allah subhanahu wataala ranar tashi alkiyama.
Kowa sha'ani yughnihi.
Likulli imri'in minhum yawma idhin, likulli imri'in minhum.
Wannan sun tuna.
To, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi. Kowanne a cikin sa al'amarin gaban sa ya ishe.
يوم يفر المرء من أخيه.
Mun ji ɗaya.
وأمه وأبيه.
Mun ji biyu.
وصاحبته وبنيه.
Na'am.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah subhanahu wata'ala ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ranar da mutum yake guje wa dan uwansa, wa ummihi wa abihi, da uwarsa da ubansa, kowa baya so sadu da su ranar tashi alkiyama, wa sahibatihi wa banihi. Kaga mutum shi ya haifi ɗansa amma baya so sadu da shi a filin alkiyama. Menene dalili? Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi. Kowanne daga cikin sa al'amarin gabansa ya ishe shi. Ni ta kaina nike yi, kai ta kanka kake yi, mu ta kanmu muke yi, ku ta kanku kuke yi, su ma ta kansu suke yi. Kowa ranar tashi alkiyama neman mafita yake yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, duk wannan tarurruka da kuke yi, duk Duk wani abu da ake yi akwai asalin ranar taro, ita ce ranar tashi alkiyama. Al-yawma tujza kullu nafsin.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat. A yau ne muke sakar kama kowace rai da abin da ta aikata. La zulma al-yawm, wallahi a yau babu zalunci. A yau babu zalunci. Ya ku masu zaluntar al'umma, ya ku masu ɗaukan alkawarin abin da ba ku iya cikawa. Wallahi ayan nan ta suratu Tauba, idan ba ku yi hankali ba za ta hau kanku ba. Idan ba ku yi da gaske ba, wallahi wannan ayar za ta hau kanku. Idan ba ku yi da gaske ba, wallahi wannan ayar za ta hau kanku. Wata aya ce? Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Da Allah ya ba su kujerar, ya aka yi?
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Me Allah ya jefa a cikin zukatansu?
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minhum, daga cikin munafukai, man ahada Allah, akwai masu yi wa Allah alƙawari, la in atana min fadlihi, idan Allah ya kai mu ga falalarsa, na samu kujera ta kansila, ko na samu kujera ta ciyaman, ko na samu kujera ta dan majalisa, ko na samu kujera ta sanata, ko na samu kujera ta gwamna, ko na samu kujera ta shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa, ko na samu kujera ta minista, ko ta wani personal assistant, ko ma kujeran menene, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna, wallahi za mu yi sadaka, wala nakunanna min as-salihin, za mu zama cikin mutanen kirki, nagartattun mutane. Falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah subhanahu wataala ya ba su daga falalarsa, bakhilu, sai suka yi rowa, wa tawallau, suka juya baya, wa hum muriduna, suna masu kawar da kai. Allah ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, muka cusa munafunci a cikin zukatansu, har zuwa yaushe? Ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su haɗu da Allah, bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, saboda alƙawarin da suka yi wa Allah ba su cika ba, wa bima kanu yakdhibun, da kuma abin da suka kasance suna karyatawa. Ku duba halin da mutanen Najeriya suke ci. A masallacin liman kamar zai ci jiladan. Kowa yana jin haushin kowa.
Subhanallah.
Talauci ya yi wa al'umma yawa, mutane ba su da aikin yi, matasa sun kama zaman banza, 'yan mata sun lalace, sai kallon ƙwallo, sai tatsuniya, sai giba, sai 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 al'umma sun lalace saboda tsabar talauci. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Akwai assembly da na sha gaya muku ana yi a filin alkiyama ko kuma za a yi. Wallahi kar ku sake ku bi wannan layin. Duk wanda ya sake ya shiga wannan assembly na barin hagu, wallahi ya shiga uku, ya bani ya lalace. Wallahi ya shiga uku, ya bani ya lalace. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها.
Me mala'iku za su ce musu?
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Wace ansa za su bayar?
قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Wasiqal ladina taqaw rabbahum
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Me mala'iku za su ce musu? Wato asambulin da za a yi, ahli sunna layin su daban zuwa gidan aljanna. Ga su Shek Taliyawa Gombe, ga su Shek Yusuf Sambar Gaciko, ga su Shek Imami Ikara, ga Adamu Aliyu yana bayana, ga 'yan agaji suna biye bayan Adamu Aliyu, ga masu saurare suna biye bayansa, ga su, ga su, ga su, ga su zuwa gidan aljanna.
Na'am.
Hatta idza ja'uha, sai mun zo ƙofar gidan aljanna, futihat abwabuha, sai a buɗe mana kofofin gidan aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, mala'ikun da suke gidan aljanna za su ce mana salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare mu.
Allah, Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu samu amsa wannan sallama da mala'iku za su yi.
Amin.
Ɗibtum fadkhuluha khalidin. Mala'ikun da kansu za su ce mun dace mu shiga gidan aljanna muna masu dawwama a ciki.
Allahu Allah sa haka.
Saboda haka ya ku Ahlus sunna wal jama'a, mu ji tsoron Allah, mu gyara ibadar mu, mu gyara ibadar mu, mu gyara ibadar mu, mu sa don Allah za mu yi ba don mu burge wani ba, mu sa don Allah za mu yi ba don mu kona mu wani rai ba, mu sa don Allah za mu yi ba don mu ci mu wani rai ba. Wallahi sai mu samu wancan babban rabon na filin alkiyama. Haka su ma mutanen banza waɗanda suka zalunci al'umma, suka hayinci al'umma, su ma za su zo su bi nasu layin. Hatta idza ja'uha, su ma sai sun zo dab da ƙofar gidan wuta, wa futihat abwabuha, sai kofofin gidan su buɗe ko kuma a buɗe musu kofofin. Wa qala lahum khazanatuha, mala'ikun da ke gadin ƙofar gidan wuta za su ce musu: alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo wurin ku ba daga cikin ku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta ayoyin Ubangijinku, wa yanzurunakum liqa'a yawmikum hadha, suna muku gargaɗi da wannan yini na yau? Qalubala. Wallahi yan wuta da waɗanda suka zalunci al'umma za su ce bala, tabbas haka ne, walakin sai dai haƙar kalimatul azabi alal kafirin, kalmar azaba ce ta tabbata akan kafirai. Allah ba zai ƙyale su ba, zai ce musu qila dukhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, ku shiga wutar jahannama kuna masu dawama a cikin ta. Fa bi'sa maswal mutakabbirin. Allah ya ce tir, mazaunin masu girman kai yayi muni. Ya ku yan uwa musulmi, ga Adamu Aliyu yana nema ya rada mun gorar da ke hannunsa, yana nuna mun lokaci yayi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗi Allah ya sa albarka a ciki. Allah muna roƙonka kurakuran da muka yi Allah ka yafe mana. Yadda muka tara a nan Allah ka tara mu a gidan aljanna. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka shirya da shugabanninmu. Ya Allah, duk waɗanda suke zaluntar mu Allah ka kaikaito da hankalinsu su dawo suna taimakon mu. Allah muna roƙonka duk waɗanda suke ha'intar mu Allah ka dawo da hankalinsu su dawo su taimake mu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Muna roƙon Allah yanda muke taron nan lafiya Allah ya sa mu ƙare lafiya.
Amin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا